Allahu a'lamu. Amma sai ya ce, eh, za su gaje ta. Ba kun ce uwa ɗaya uba ɗaya suke ba? Eh, a ƴan uwanta ne shaƙiƙai, dole su gado. Haka ya ce. Maimakon ka ce baka sani ba, sai ya ce eh, sai sun yi gado. To ana ganin girman shi. Kun ce ya zo muku nan garin ma makon da ya wuce ne ko? Sai suka same ni, na ce fa ba za su yi gado ba. ‘Yan uwantan nan ba su da gado. In za a ba su kyauta ya juzu, ya halatta a ba su kyauta. Ana son a kyautata musu, sai a ɗan ɗauki wani abu a ba su. Allah ya faɗi wannan a suratun abin nan Nisa. Idan suka zo cikin ‘yan kusanci da sauransu amma ba su da gado, aka ce farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Sai a ɗan ba su wani abu, a musu magana mai daɗi, a yi mamaci addu'a, amma ba ku cikin wanda Allah ya raba gado ya sa ku a ciki, tunda bai sa ku ba, ku yi haƙuri, ga ɗan wannan ayi kuɗin mota, a roƙa mamaci addu'a, sai a ba su su tafi. Sai na kawo na tura musu fatawan Fauzan al-Fauzan akan kadiyan, na tura na lajnatu da'ima duka, na ce a kai mishi. Da aka kai mai kuma wai to wannan ma ya shigo da su ne, 'ya'yan ma za su yi gado, sannan su ma dai 'ya'yan uwan nata dai da na faɗa ɗazu, su ma dai za dai su yi gadon su ma. Maimakon ya janye, ya ƙi ya janye. A ina za su yi gado? Ba za su yi gado ba. Waɗannan na ƙasan su za su yi gado, domin 'ya'ya ne su ma yanzu suka zamo, duk da ɗanta ya rasu amma jikokin suna nan, su ne 'ya'yanta yanzu. Ƙasa da sama sun fi ƙarfi akan gefe da gefe. To shi sai ta gaddama. Su ne shi ne wanda muka yi magana ɗazu, 'yan waɗannan harkokin Ikhwan ɗin nan na Jama'atu Tajdid da sauransu, wanda suke harkokin ƙungiyoyi suka dame su, amma ba harkan ilimi ba gaskiya. Babu wani mutum a duniya da ya san komai, babu wannan mutum, kuma ba za a yi shi ba. Don haka ka ce Allahu alamu shi ma ilimi ne, kuma ba aibi ba ne. Baka sani ba ka ce baka sani ba, ba zai zamo aibi ba, domin asalin kowa haka aka haife shi bai san komai ba. A duniya ne zai san abin da Allah ya nufe shi ya sani, sauran kuma ya bari. Al'imam Malik daga wata ƙasa aka taho, jerin tambayoyi aka yi mishi su gaba ɗaya, ya amsa wanda ya sani, sauran ya ce bai sani ba. Suka ce ba kai ne Imam Malik ba? Ya ce ni ne. Abin yana ba su mamaki, kuma kamar yadda mu baka sani ba, ya ce ban sani ba. Haka menene a ciki? Waye ya san komai? Shi ne Allah. Qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah kaɗai yake da wannan siffa, ya san komai. Amma duk wanda ba Allah ba kuwa bai isa ya ce ya san komai ba, domin yana da iyaka a ilimi. Yasa ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Dan ka je ka tambaya ka sani, amma ba zai yi komai ka sani ba. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama da Yahudawa suka tattara tambayoyin ƙure a ƙure shi, suka zo suka wurga mai a majalisar shi. Me za ka ce game da ruhu? Don ruhu abu ne mai rikitarwa ai. Ko kai yanzu aka ce maka me ruhu, ruhu ko ruhi, gwargwadon yadda ake faɗi da Hausa, ruhinka, me za ka ce? Ai abu ne dama mai rikitarwa. Su Yahudawa sun san haka. Wato spirit na mutum a cikin shi, wanda wani lokaci in yana bacci, mafarki da sauransu da yake yi, duk daga wannan ne. Shi yasa 'yan philosophers da muke maganan su jiyan nan sun kai ga nuna ma mutane wani irin aƙida: za ka kwanta haka kai shiru, ka tattaro tunaninka goshi kai natsu, wai sai ka cire ruhinka daga jikinka, sai ya ta tafiya, wai za ka gan shi da idonka, amma kar ka ji tsoro. Haka suke ciya. Me ya haɗa musulunci da irin wannan abu? Wani kun shiga cikin yan falsafa, ruɗa ku za su. Yadda kaken nan Ka tsaya, za ku tafi ka yawo duk inda kake son zuwa da ruhinka za ka je. Har ma wanda suka ƙware, wancan yana kwance a ɗakin shi, wannan yana kwance a ɗakin shi, za su fitar da ruhinsu, ruhinsu su je su haɗu, su yi tattaunawa, su yi komai, sannan su daddawo cikin jikinsu. Amma fa suka ce kar a kifa ka, in aka kifa ka, ka mutu kenan, domin ruhin in ya dawo shiga ba zai shiga ba, saboda daidai yadda kake haka nan yake fita, kuma daidai haka zai shiga. Wannan addinin Musulunci ne? An shiga 'yan cults kenan, 'yan cultism kenan, an shiga secret societies. Kuma an ce malaman Musulunci, na zai zama malamin Musulunci da irin wannan abu? To su Yahudawa sun san al'amarin ruhi daidai gwargwado, suka murɗo tambayan, suka zo suka tambaya Annabi me zai ce game da ruhu. Shi kuma bai san komai akan ruhi ba. Annabinmu guda, sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka anir ruh, sai ya jira wahayi, Allamul ghuyub ya gaya mishi amsan da zai ba su. Ya gaya mai, ya ce ka gaya musu ƙulin ruhu min amrin rabbi, al'amarin ruhi al'amarin Allah ne kawai. Iyakan amsan kenan. Kuma wannan alfaharin da kuka zo da ilimi ku ƙure ni, me ci gaban ayan? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba ku da wani abu na ilimi sai ɗan ƙanƙani, wai ku kun zo ku ƙure Annabi sallama akan al'amarin ruhi, to kuma ɗan kaɗan kuka sani ai. To wannan annabinmu kenan, za a tambaye shi kan al'amura ma sai ya jira wahayi ya gaya mai faɗa sannan ka faɗa. To me yasa kai zaka ji kunya in baka sani baka ce baka sani ba? Akan sami wahami wani lokaci, wato wahami abu ya yi maka talabbusi, kana son faɗin wannan sai ka faɗi wannan, ana samun wannan, haka duka yana faruwa. To shi wannan daban, a lokacin da ya bayyana gare ka sai kai maza ka gyara. Amma da gangan baka sani baka ce kai sai ka ba da fatawa, a gyara ma kuma ka ce a'a, nakan nan fa yana nan. Wallahu almusta'an. Abin na da ban tsoro ai. Fa aftau bi ghairi ilmin kenan, fa dallu wa adallu, kaman yadda ya so a hadisi. To malam nan yana koya mana mu salafiya ba ma haka, ba mu sani ba, ba mu sani ba, ko za mu tambaya ko za mu bincika. Amma ba sharaɗi ba ne sai ka san komai kafin ka ba da ilimi. Ka ba da abin da ka sani, wanda kai kuskure shi kuma a gyara maka ka gyara. Shi ne abin da ake so da mu. Kada mu faɗa abin da ba mu sani ba, abin da muka sani shi kawai za mu faɗa. Shi ne abin da suke magana ko mala yake magana a nan. An yakuna aliman biha al-ilmu shar'i, wato ya kasance abin da yake na ilimin shari'a shi kawai zai faɗa. Walidhalika yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ballighu anni walau ayatan. Da wannan ne manzon Allah ya ce ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ne rak, kamar yadda Bukhari ya rawaito shi daga hadisin Abdullahi bin Amr. Ko saƙo ɗaya ne kuka sani na Annabi ku isar, ba sai kun san da yawa guda 100, 1000 da sauransu ba. Ko mujtahidi, sharuɗan zamowa mujtahidi ya san hadisan hukunce-hukunce kawai, ya san ayoyin hukunce-hukunce kawai. Wato shi kanshi mujtahidi ba sharaɗi ba ne sai ya san Alƙur'ani duka ya haddace shi. Ku kula ba, mujtahidi ma ba sharaɗi ba ne sai ya haddace komai a Ƙur'ani. Amma ayoyin ijtihadi, ayoyin hukunce-hukunce nan ya san su. Haka nan hadisan hukunce-hukunce ya san su. Misali, ya san tafsirin Abubakar ibn al-Arabi na Ayatul Ahkam. Dan Ibn al-Arabi al-Maliki ya yi tafsiri na Ayatul Ahkam, ayoyin hukunce-hukunce kaɗai ya zaɓo ya musu tafsiri. Wanda ba na hukunce-hukunce ba bai taɓa ba, bai taɓa na tauhidi ba, bai taɓa na tarihi ba, bai taɓa duk dai wani abu wanda bai shafi fiƙihu ba. In ka san wannan kuma ka zo ka san kaman Bulugul Marami, hadisai ne wanda suka ta'allaku na hukunce-hukunce, zai iya isanka, ba sai ka haɗa komai da komai na ilimi ba.
Waɗannan zantuka suna shajja'a matasa akan za su iya ilimi, za a iya koyan shi a samu. Amma duk wanda suke wahalar da mutane su nuna ilimi ba abu ne mai sauƙi ba, wannan sun yi nesa da da'awar salafiya. Da'awar salafiya suna nuna ilimi rayuwanka ne, a cikin shi ake, ba wani abu ne na tada hankali ba. A cikin shi ake rayuwa, a cikin shi ake mutuwa. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Fa'iza arafa al-muslimu ayatan, idan musulmi ya san ko da aya ɗaya ne, wa fahima ma'anaha, kuma ya fahimci ma'anar wannan aya, an tariqil ulama'i wal mufassirin, amma ta hanyar malamai da masu tafsiri na gaskiya, au arafa hadisan kazalika, ko ya san hadisi ko da guda ɗaya ne shi ma, min ahadisi rasulina sallallahu alaihi wasallama, daga hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, au alima hukman min al ahkami shar'iyya kazalika, ko ya san wani hukunci daga hukunce-hukuncen shari'a, an tariqil ulama'i, ta hanyar malamai, au an tariqi mu'allafati ahlil ilmi, ko ta hanyar wallafe-wallafen ahlul ilmi, ballagahu li ghairihi minan nasi, ya ƙoƙari ya isar da wannan ilimi ga wani wanda ba shi ba cikin mutane, ya gaya wa mutane, walau lam yakun aliman bi ghairi zalika, ko da bai san komai ba sai wannan ilimin guda ɗaya, zalikal hukum awil hadisi awil aya, wannan hukuncin hadisin ko hadisin ko aya kaɗai ya sani, to ya isar ma da mutane. Kun ga ba wani wahala, babu daga hankali a ciki. Yaqulu Shaykhul Allama Abdurrahman bin Qasim rahimahullah fi hashiyatihi likitabit tauhid, da yake sharhin kitabut tauhid, sai ya faɗi wannan magana yake cewa: wala budda lid-da'wati ila Allah min shartaini. Babu makawa duk mai da'awa zuwa ga Allah, yana kiran mutane ga hanyar Allah, sai ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu. An takuna khalisatan liwajhillah, ya zamo dan Allah ne kaɗai. Allah ka ba mu wannan siffa. Saboda in ma baka ɗauki wannan siffan ba, wallahi ba za ka iya ba. Saboda kana farawa sai su zarge su ce ka abin da ma bai da ilimin fiqihu ma sai hadisi kawai, ko kuma ce abin ma da bai da nahawu, ko a ce dole dai su ƙirƙiri wani aibi su yaɓa maka. To idan ba dan Allah kake ba, sai ka ji abin ya ma nauyi. Kai, mutanen nan duk sun kashe mun gwiwa, bari ka ƙyale su ma kawai, ƙyale su. Sai ka daina wa'azi, sai ka riƙa yi a ɓoye. Daga yi a ɓoye sai abu ya lalace. Amma idan kana yi ne domin Allah, wannan maganar kawai sai ka ji kaman kawai an wurge ka ne da toilet paper kawai a jikinka, wato tissue wannan da za a ɗan ɗauko kawai a share majina, to da shi aka wurge ka, ba wani zafi, ba za ka ji komai ba, domin kai kana yi ne domin lahira, kana yi ne domin Allah. Don haka wannan kasan shi bai so ne, shi yasa yake faɗin maganganu. Annabin mu an ce mishi kazzab, ƙarya yake muku, kun je kun taru wurin shi, ƙarya yake muku. Kuma masu faɗi ne, manyan gari ke faɗin haka. Ko aka ce kahin, wannan duk, ko sahir, sihiri yake muku, ko ma majnun, ko sha'ir, duk an gaya mai waɗannan kalmomi, amma ko a jikin shi ya ci gaba da abin shi. Allah yana ƙarfafan shi da fasda bima tu'mar, kawai ci gaba yake. To kai ma, inna Allah ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalina. Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi. Kai ma duk an umarce ka da wannan, ka ci gaba. Dole sai ka tsarkake niyya zaka iya haka. In baka tsarkake niyya ba, zaka fasa. Ko ka yi wa'azi a ce ashe na lokaci ko? To sai mu tsaya, sai mu tashi in ya ƙulu Shaikul Allama ma, sai mu tashi daidai wannan peji ɗin. In Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi daga wannan shafin insha Allah. Nan za mu tsaya. Akwai wata tambaya ko ƙarin bayani ko na ko mu rufe haka?
Akwai tambaya cikin karatu.
To insha Allah nan za mu dakata. Gobe in Allah ya kai mu a wannan littafin.